An fahimci wannan? Kan haka kaga wata tsabagen biɗa ta dare na manzo sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata sahabbai, a ce ba aza goshi kan ƙasa sai an samu turba ƙasar Karbala. Ƙasar Karbala wai duk duniya duk najasa ta, duk duniya ta najasa saboda an zubar da jinin Imam Husaini a ce wasu. Kaga in ku akwai hankali, kamata a ce an zubar da jinin Imam Husaini, to can inda jinin ya zuba can ya kada najasa ko? Amma yana game duk duniya, kaga bai gani duk duniya. Sannan duk annabawan da an kai da waɗanda aka kashe, fariƙan kazzabatum wa fariƙan, duk annabawan da aka kashe ƙasar duniya bata zama najasa ba sai da aka kashe Imam Husaini. Sai da aka kashe Imam Husaini, wai sai da aka kashe ƙasar duniya ta zama najasa. Kuma saboda takwallaina ko sai suka musguna ma Imam Husaini, suka lalata shi. Jinin kowa ɗahiri na, na Imam Husaini shi a najasa. Ba haka suka nuhi ba? Kashe Imam Husaini shi yasa duk ƙasar duniya ta zama najasa ko? To mu ku a namu istilahi, jini ko da ko komi kakai ko wace maza ba haka, jinin ba annabi, jinin annabi ɗahiri na. Inda an ka samu saɓani kawai jinin ka kai wanda ba kowa ba, shi na aka saɓani. Damu adamiyin, Malika sun ka ce najasu, shi ma bai da dalili ce mai najasa, ko ba haka ba? Eh, kawai abin da jinin da adda najasa, jinin haida da jinin nifasi. Jinin nifasi shi ma kiyasan ala jinin haila, don jinin haila bai da nassi, jinin nifasi bai da nassi ko? Duk da dai wasu sun ce sun iya nasu, Ibn Hazm ya yi to amma sakamai din, to sai ka ce mai da haila da nifasi. Don shi abin da ya ce saboda ai Asma'u bintu Umaisin da ta haihu, manzo da ana aikin haji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata istaghfiri bi thawbin, ki sa kuzungu, ki sa tuha, ki daure gaba gare ki, wa aharimi wa fa'ali ma yaf'al al, ya ce mata haka nan kamar yadda ya ce ma Aisha. To misa ya ce ta ruhe ta daure don ka jinin ya zuba. To in ya zuba mi akai mi? Inda babu komi da bai ciya ta ruhe. Kina kun gane fiki hudi ne, da bai da komi da bai cewa hana ya zuba. To sakammai ka san Ibn Hazm dole ka saki. To ɗauki haila da nifasi, shi ɗaya ne, shi ɗaya najasa, waɗanga jinai guda biyu ittifakan, saura duk mukhtalafun fiha. Malaman hadisi ba su yarda da wani jini mai ciya najasa ba inda ba waɗanga guda biyu ba. Shi jinin istihada, jinin ciwo, shi wannan ittifakan komi lahiya lawaki, tunda bai ko hana sallah. Ɗaya daga cikin mata manzo sallah sallan yana zuban mata har sai ta sa tasa ƙarƙashin kawahunta tana sallah, saboda tsananin zubar da yake yana ɗaga yana ɗaga tasa ta ka ajewa a cikin masallacin manzo sallah sallam. Ka ku baka fara cewa da tasa ta, to kaga ka kace sa. To yanzu ban da shi, inda nika abin da ka so in ce, duk jinin annabawa ittifaqan ɗahiri na. Jinin wanda ba annabi shi ammi shi a mukhtalafun fihi, was sahihu dahirun. To amma sun ce ran da aka kashe Imam Hussein, duk ƙasa tun da an watsa jinin Imam Hussein ta zan najasa, bai halatta kai sallah gare ta ba wadan jasattar ta ƙasa, ƙasar sabon Allah, sai ka aza wannan turba.